Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at, ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen labaranmu masu nishaɗantarwa, ilimantarwa, haɗi da faɗakarwa. Farin cikin ku shine namu, mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda barista yake tuƙi, amma gaba ɗaya kamannin tsohuwar suka faɗo mishi a rai, a haka har ya isa gida. Da daddare bayan ya dawo daga masallaci sallar isha, dinner ɗin shi ya ci, sannan ya yi ma momi sallama ya tafi part ɗin shi. System ɗin shi ya ɗauko ya fara searching kamar yadda ya saba kusan kullum kafin ya kwanta bacci. Sai wajen ƙarfe 10 ya gama, ya je ya yi wanka, ya yi shirin kwanciya. Sai da ya kwanta ya kira Nasiba a waya, suka yi hirar su har wuraren 12, sannan suka yi sallama suka kwanta bacci. Baccin shi yake a nutse, hankali kwance. A hankali ya fara jin taku a cikin ɗakin shi. Ana kwas kwas kwas. Ƙara gyara kwanciyar shi yayi cike da jin daɗin baccin shi, wani irin iska ya ji fu ta gefen kanshi ya wuce. Firgigit ya farka daga baccin tare da tashi zaune, ya lalubo makunnin fitila ya kunna, yana bin ɗakin da kallo, amma bai ga kowa ba. Kallon agogo yayi ya ga ƙarfe 2:30 na dare, don haka ya ɗauka a cikin mafarki ne ya ji hakan. Nan ya koma ya kwanta tare da kashe fitilar ɗakin. Washe gari wajen ƙarfe 10 ya gama shirin shi na zuwa wurin aiki, ya fito part ɗin Momsi ya je, ganin har lokacin bacci take yasa ya wuce dining yayi breakfast ɗin shi. Sama sama, ganin yana shirin yin latti yasa ya wuce ya nufi wajen aiki. Yana shiga sakatare ya shigo ya kawo mishi wasu files, ya ce in ji oga ya ba da, ya ce a bashi. Amsa yayi ya fara dubawa, nan ya buɗe system ɗin shi ya fara aiki a ciki. Barista Bilal ne ya turo ƙofar ya shigo. Barista Faruk yana ganin shi ya janye files ɗin da suke gaban shi tare da rufe system ɗin shi. Hannu Barista Bilal ya miƙa mishi suka yi musabaha, sannan ya zauna yana kallon files ɗin da Barista Faruk ya janye. Ya ce, "Barista, waɗannan fa?" Murmushi Barista Faruk yayi ya ce, "Ina wani aiki ne a game da shari'ar da za mu zauna ta gidan marayun nan da ake son ƙwacewa. Ta gadon marayun nan da ake son ƙwacewa." "Allah sarki, gaskiya barista kana ƙoƙari sosai, samun irinka a yanzu sai an tona, dan ba kowa ba ne za a iya kawo ma maƙudan kuɗi da Alhaji Mani ya kawo maka ba ya ƙi ka ƙi karɓa, dan kawai ya ɗaure ma ƙarya gindi." Murmushi Barista Faruk yayi ya ce, "Ya maganar hotunan, ina fata dai an samo min?" Murmushi yayi ya ce, "Eh, na samo wajen rajistara, sai dai me abin da mamaki yanayin yadda aka ɗauki hotunan." "Mamaki kuma?" Barista Bilal buɗe briefcase ɗin shi yayi ya fiddo wani ɗan envelope ya miƙa ma Barista Faruk. Ba tare da yayi magana ba shi ma ya karɓa ya buɗe ya fara duba hotunan. Mutane bakwai ne ya gani, dukkaninsu hotunan an ja musu layi da jini. Cike da mamaki yake kallon hotunan. Dukkansu duk na manyan mutane ne, biyu daga cikinsu ma suna da mulki a cikin garin Katsina. Barista Bilal ne ya ce, "Kaga wannan jinin da ake sawa a hoton shine dalilin da yasa aka ce ita ce ta yi kisan. Saboda ko lokacin da aka kashe babban mai kuɗin nan Alhaji na Laraba, shi ma an yi amfani da jinin a hoton shi, sannan duk mutanen nan da aka kashe tana da alaƙa da su. Wasu ma duk abokan mahaifinta ne." Ajiyar zuciya Barista Faruk ya sauke ya ce, "Ta wace hanya ta bi ta yin kisan? Shin da wuƙa aka kashe su ko da bindiga?" Girgiza kai yayi ya ce, "Babu ɗaya daga ciki, sai dai ta hanyar rataya aka kashe wasu, wasu kuma an kashe an shaƙe musu wuya ne." Hotunan mutum uku ya ware waje guda ya ce, "Waɗannan da kake gani Mahaifi ne da 'ya'yan shi, sai dai ba mu san dalilin ta na kashe su ba. Karɓan hotunan yayi yana dubawa kafin daga bisani ya ce, "Na gode sosai Barista Bilal da wannan ƙoƙarin da ka yi min, zan yi ƙoƙari zuwa in ji daga gare ta kafin in je ga dangin mamatan." Barista Bilal miƙewa ya tsaye ya ce, "Ba damuwa barista, sai dai ka kula da kanka. Kar ka damu, a kowane lokaci na tashi neman wani taimakon zan neme ka, ina fata hakan ba matsala." Murmushi Barista Bilal ya ce, "Eh, babu matsala, sai na ji daga gare ka." Shi ma miƙewa ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha, sannan Barista Bilal ya tafi. Motar shi ya shiga ya bar kotun ya nufi gidan yari. Tun a mota ya kira shugaban prison ɗin ya sanar da shi zuwan shi, don haka yana isa wani ma'aikacin gidan ya tarbe shi, ya yi mishi jagora zuwa ɗakin da Jawahir take a rufe. Suna gaisawa da mai gadin da yake kula da gate ɗin da su Jawahir suke nan, ya tashi ya buɗe musu ƙofar ɗan kurkukun da take ciki. Ana buɗewa ya wuce ya shiga ɗakin. Ɗakin duhu gare shi kasancewar tagar da take ciki 'yar ƙarama ce, ɗan hasken da ke akwai babu yawa, amma duk da haka zaka iya ganin wanda yake ciki. Ganinta yayi can ƙarshen bango ta takure, duk ta baje gashinta a fuskarta ta juya baya. Daga bakin ƙofar mai aikin prison ɗin ya tsaya, inda Barista Faruk ya shiga ciki. Fara takawa yayi a hankali ya isa wajen da take zaune, ta sadda kanta a ƙasa, gashinta baya bari a ga fuskarta. Tsaye yayi yana kallon ta, nan ya buɗe baki zai yi magana sai ji yayi cikin wani irin murya ta ce, "Menene ya maido ka wajena? Ban ce ka fita daga harkata ba, ko kai ma ka zo ne don ka gaji da rayuwarka kamar yadda su Barista Muhsin suka gaji da tasu rayuwar? Ko turo ka aka yi wajena kai ma?" Lokaci guda duk ta jero mishi waɗannan tambayoyin. Idanu Barista Faruk ya zuba ma gashinta da ya baje mata fuska kafin daga bisani ya ce, "Jawahir, ni ban zo da niyyar komai ba wajenki sai dan in taimaka miki ki fita daga kurkukun nan. Fata na ki amsa min tambayoyin da zan miki." Cikin murya mai amo ta ce, "Su ma ai da haka suka zo min, babu amsar da zaka samu daga wajena. Idan har kana son rayuwarka ka tafi ka bar wajen nan." Barista Faruk ɗauko hotunan yayi ya tsugunna a gabanta ya ajiye su ya ce, "Ina son ki faɗa min gaskiyar al'amari akan kisan waɗannan mutanen." Jawahir ta cikin gashin ta kalli hotunan da ya baje su a gabanta, ɗaya bayan ɗaya ta dinga kallon su. Can sai ta fasa wani irin ƙara tare da fashewa da kuka. Cikin sauri ta kai hannunta yana rawa ta ɗauko ɗaya daga cikin hotunan ta manna a ƙirjinta tare da dagewa da dukkan ƙarfinta ta fasa wani irin razanannen ƙara wanda sai da ta sa gaba ɗaya ɗakin ya amsa. Shi kanshi ma'aikacin prison ɗin da mai gadi cikin sauri suka matso wajen ɗakin don su gane ma idonsu me yake faruwa. Cikin wani irin murya wadda ba irin ta ɗazu ba ta ce, "Ku kashe ni in huta, rayuwata ba ta da sauran amfani, ni ce na kashe su, ni ma ku kashe ni." Yanayin yadda take maganar zaka gane ba ta cikin hayyacinta, tana rungume da hoton ta miƙe tsaye. Cikin ƙaraji ta ce, "Na ce ku kashe ni, na gaji da rayuwar, me kuke jira da ba za ku kashe ni ba?" Barista Faruk miƙewa ya nufi inda take tsaye, cikin sauri ta ja da baya tare da ɗaga mishi hannu. Ta ce, "Kar ka yi gigin matsowa kusa da ni." Jin haka yasa ya ja ya tsaya. Jawahir zuwa ta yi can gefe ta zauna tare da zuba ma hoton ido tana kallo tana mai ci gaba da kuka mai shiga rai. Mai aikin gidan da ya shigo shi ma tsaye yana kallon ta, ya ce ma Barista Faruk, "Anya kuwa babu wani abu a ƙasa akan hoton nan da ta riƙe?" Idanun Barista Faruk a kanta ya ce, "Ni ma ina tunanin haka, amma ko ma me kenan zan ji daga gare ta." Tsai da kukan da take yi ta yi idanuwanta suna akan hoton kamar ba ita ce ta gama kuka ba. Ta ce, "Ku fita daga wajen nan." Tsaye suka yi cirko-cirko suna kallon ta. Ɗago kai ta yi ta kalle su, idanuwanta sun yo waje ta zare su, duk jini ya kwanta ciki ciki hargagi. Tsaye suka yi cirko-cirko suna kallon ta. Ɗago kai ta yi ta kalle su, idanuwanta sun yo waje ta zare su, duk jini ya kwanta. Cikin hargagi ta ce, "Na ce ku fita." Mai gadi ne ya yi saurin zuwa ya kwashe sauran hotunan da suke baje, ya ce Ya ce ma Faruk, "Mu je." Tsaye Barista Faruk yayi yana kallon ta. Nan ta galla mishi wata irin uwar harara ta ce, "Me kake kallo? Ka tafi." Bai Musa ba ya juya ya fita. Yana fita mai gadi ya mai da ƙofar ya rufe tare da miƙa mishi hotunan ya ce, "Barista, ya kamata ka fita daga harkar yarinyar nan. Zaidu mai aikin prison ya ce ka ji da kanta ta furta cewa ita ce ta yi kisan, ka bari kawai a kashe ta." Juyowa Barista Faruk yayi ya kalle su ya ce, "Ban tabbatar da hakan ba, dole sai na ji daga gare ta. Kar ku damu, zan bar ta yanzu ta huta, saboda na ga ganin hoton can ya sa ta shiga cikin wani irin yanayi." Ya faɗa tare da kallon cikin cell ɗin da Jawahir take ciki. Ta kwanta a ƙasa rungume da hoton tana mai ci gaba da kuka. Shi ma mai gadin kallonta ya yi cikin sanyin jiki ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu goban." "Amin," ya ce tare da karɓar hotunan ya yi musu sallama ya juya ya tafi, yana tunanin maganganunta, musamman da ta ce shi ma an turo shi kamar yadda aka turo sauran lauyoyin ne. Cikin ran shi ya ce, "Me take nufi da haka? Su wani irin lauyoyi ne? Dole in samo amsar wannan tambayar." Yana komawa court, direct office ɗin Barista Junaid ya wuce, ya same shi zaune yana aiki. Waje Barista Junaidu ya bashi ya zauna tare da miƙa mishi hannu suka gaisa, sannan ya ce, "Ya dai barista, na ganka haka?" Murmushi Barista Faruk yayi ya ce, "Barista Junaid, ina so in san wane ne Barista Muhsin. Ina so in san yanayin aikin shi da shi da Barista Mubarak." Juyawa Barista Junaid yayi a kujerar da yake zaune sannan ya ce, "Su ma manyan lauyoyi ne kamar ka." Girgiza kai yayi ya ce, "Ba wannan nake son ji ba, ina so ka faɗa min yanayin aikin su ne. Sannan ina so in sanya aka yi suka tsaya ma Jawahir a matsayin lauyoyinta, shin wani ne ya sa su ko su suka sa kansu kamar yadda ni ma na sa kaina?" Shiru Barista Junaid ya yi, sai can ya ce, "Ni dai abin da na sani akan Barista Mubarak, shi babban lauya ne kuma abokin mahaifinta. Gaskiya ban da masaniya idan wani ya sa shi ko shi ya sa kanshi a matsayin shi na abokin mahaifinta lokacin da yake raye." Ido Barista Faruk ya zuba mishi yana kallon shi, nan Barista Junaid ya ci gaba da cewa, "Shi kuwa Barista Muhsin babban lauya ne kuma lauyan mahaifinta. Duk wani abu da mahaifinta zai yi ko kwangila ko zai siya gida ko wani abu, to Barista Muhsin yake da shaida akan haka dan shi ne lauyan shi. Bayan rasuwar Barista Mubarak ana shirin yanke mata hukuncin kisa, nan shi ma ya fito a matsayin shi na lauyan mahaifinta zai tsaya mata, amma bai samu nasarar hakan ba ya rasu. Dan daga cikin su babu wanda ya samu tattaunawa da ita. Dan Barista Muhsin ma ne ya dan samu wasu bayani a gare ta har sun fara zama biyu a kotu. Ba a yi zama na uku ba ya rasu. Shi ko Barista Mubarak ko da sau ɗaya bai samu wani bayani a gare ta ba, a iya sani na, sai dai ban sani ba a ranar da yayi zuwa na ƙarshe a wajenta har ta kashe shi ko ya samu wasu bayanan daga gare ta. Wannan shine abin da na sani a game da waɗannan lauyoyin." Murmushi Barista Faruk yayi ya ce, "Na gode sosai abokina, ni zan tafi, idan wani taimako ya tashi zan zo in neme ka." Cikin sauri ya ce, "Ka rufan asiri, wallahi ni ban gaji da rayuwata ba. Kai da dai ka sa kanka ka yi, ranka ya daɗe." Murmushi Barista Faruk ya yi a karo na biyu sannan ya juya ya koma ofis ɗin shi, yana shiga ya maida ya rufe don kar ma a zo a takura mishi. Kunna laptop ɗin shi yayi ya fara ‘yan danne-danne, can kuma ya ɗago ya jingina kan shi a jikin kujerar da yake zaune. Idanuwan shi suna akan system ɗin yana kallo kamar yana nazarin wani abu. A hankali ya ce, "Yaushe zan samu wasu bayanai a wajen Jawahir har in yi bincike kafin kwanakin zama kotu su yi?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗauko wayar shi ya kira Barista Bilal. Yana picking, ko sallama bai yi mishi ba ya ce, "Barista Bilal, ina so in baka wani aiki." Barista Bilal daga can ɓangaren ya ce, "Ba damuwa barista." Miƙewa Barista Faruk yayi ya ce, "Ka buɗe datar ka, akwai abin da zan turo maka, ina buƙatar a samo min ta kowane hali." Daga can ɓangaren Barista Bilal ya ce, "Ba damuwa, bari in buɗe." Kashe wayar yayi ya koma ya zauna, nan ya tura mishi ta system ɗin shi. Jawahir da ke kwance rungume da hoto tana kuka, lokaci guda ɗakin ya fara girgiza, cikin sauri ta tashi zaune tana ja da baya. A hankali a hankali tana girgiza kai. Hoton yana manne a ƙirjinta gam har ta jingina jikin bangon ɗakin. Baki ta buɗe tana so ta yi magana amma ta kasa, sai rawa da bakinta yake yi. Wata irin guguwa ce a naɗe ta nufo inda take, lokaci guda ta yi sama da ita ta fara juya ta a saman iska.
Ƙara Jawahir take da ƙarfi, amma muryarta ba ta fita bare ta yi tunanin za a ji. Ji ta iskar tana nema ta fisge hoton nan ta ƙara manne shi a jikinta. Gashinta ta ji an ja da ƙarfi. Wuntsila ƙafafu ta shiga yi tana kwara baki ta yi ƙara, amma still muryar ba ta fita. Tun daga nan aka sako ta ta faɗo ƙasa ta buge goshi lokaci guda ta ga guguwar ta ɓace. Da ƙyar ta iya mai da idonta ta rufe, hoton dai yana nan manne a jikinta. Can bayan sallar azahar wata ma'aikaciyar wajen mai suna Asabe ta zo riƙe da ɗan kwanon abinci a hannunta. Har lokacin Jawahir tana nan wajen da take. Tana shigowa ajiye kwanon ta yi tare da warware dorunar da take hannunta ta shaɗa ma Jawahir ita. Da ƙyar ta iya buɗe idonta cike da wahala. Ta kalle ta babu alamar fara'a a fuskarta. Ta ce, tashi zaune, wato ke bacci kike yi ko? Ƙara shata mata bulalar ta yi ta ce, an ce miki hutu ake a gidan yari idan aka zo? Ke mai laifi ce, babu ke babu hutawa, ki tashi ki ci abinci, za a baki wani aiki. Jawahir idanu ta zuba mata tana a kwance ba tare da ta tashi zaune ba. A fusace ta sake ɗaga bulalar ta ƙara shaɗa mata cikin tsawa ta ce, ki tashi na ce. Jawahir da ƙyar ta iya tashi zaune tana rungume da hoton a ƙirjinta. Zaro ido matar ta yi ta ce, menene wannan nake gani a hannunki kamar hoto? Waye ya baki shi? Shiru Jawahir ta yi tana ci gaba da kallonta da rinannun idanuwanta. Hannu matar ta miƙa mata ta ce, miƙo min shi nan in gani. Jawahir ƙara matse shi ta yi a ƙirjinta ba tare da ta yi magana ba. A fusace matar ta ɗaga bulalar ta ci gaba da zuba mata tana cewa, na ce ki bani, ke daman baki da kunya, sai ana yi miki magana ki dinga ma mutane shiru. Ni ce daidai da ke, dole ki ladabtu a cikin gidan nan. Ganin yadda take bugunta amma ta ƙi miƙa mata hoton ya sa matar ta kai hannu da tsiya tana nema ta ƙwace shi. Jawahir ganin yana shirin ɓarkewa ya sa ta sakar ma matar. Matar harara ta banka mata tana nishi. Ta ce, da baki saki ba yau, da kin ga yadda zan yi da ke. Nan ta juyo da hoton tana kallo, ta yi murmushi ta ce, da kyau, wannan haɗaɗɗen guy ɗin kike kallo ko shi ma kashe shin zaki yi? Shiru Jawahir ta yi tare da dukar da kanta ƙasa. Murmushi matar ta yi a karo na biyu ta ce, ko ma menene a cikin ranki ki cire shi, babu ke babu fita daga nan. A hankali Jawahir ta buɗe baki ta ce, ki bani hoton. Harara matar ta wurga mata ta ce, ba zan bayar ba, zuwa zan yi in ƙona shi, don haka na baki minti 5 ki ci abinci kafin in dawo in fita da ke wajen aiki. Tana faɗin haka ta juya za ta fita. Bata ji alamun tashin Jawahir ba, kawai sai ganin da ta yi a tsaye a gabanta, fuska a murtuƙe cikin ƙaraji ta ce, na ce ki ban hoton. Matar ta tsorata da yanayin da ta ganta, amma da ta dake bata nuna ba ta ce, ba zan bayar ba, bari ma ki ga, keta shi zan yi. Tana ɗago hoton za ta keta, Jawahir ta kai mata wani irin cacuma ta haɗe ta da jikin bango. Da dukkan ƙarfinta ta shaƙe mata wuya. Idanuwanta suka yo waje, muryarta tana rawa ta ce, idan har kika yi gigin ɓarka hoton nan sai na kashe ki. Ƙarshen tsorata Kande ta tsorata, nan ta yi saurin sakin hoton, gaba ɗaya jikinta ɓari yake yi. Jawahir na ganin ta saki hoton ta yi wurgi da ita gefe ta faɗi. Miƙewa Kande ta yi da gudu ta fice a tsorace, ko tsayawa rufe ƙofar bata yi ba. Sai dai mai gadi ya zo ya rufe don yana ta tambayar ta lafiya, amma ina bata tsaya sauraren shi ba, balle ta bashi amsa. Jawahir ko ɗaukar hoton ta yi tana takawa da ƙyar ta isa wajen wannan dutsen da yake cikin ɗakin, ta ɗaga ta ɗauko ɗan cimimmiyar littafinta ta saka hoton ciki ta maida ta ajiye ma'ajinta da ba kowa ya san da shi ba. Tana ajiyewa ta yi kwanciyarta a wajen da take. Ta ɗaga kanta sama tana kallon rufin ɗakin. Barista Faruk ci gaba ya yi da binciken shi, inda a gefe ɗaya yake tunanin anya kuwa yarinyar nan tana da lafiya, to ko dai mahaukaciya ce, amma me yasa maganganunta ba su yi kama da na marasa hankali ba? Ganin bai da amsar tambayoyin shi yasa yayi tsaki cike da takaici, sannan ya ci gaba da aikin shi har wajen ƙarfe 3 sannan ya tashi ya tafi gida. Bayan sallar la'asar yana kwance a ɗakin shi yana dannar waya, mom ta turo ƙofa ta shigo. Yana ganin ta ajiye wayar yayi tare da yin murmushi.
Zuwa ta yi ta zauna bakin gado ta ce, "Son, kana nan ashe, ai na ɗauka ka fita." "Eh mom, ina nan wallahi, na gaji ne sai yasa ban fita ba." Cike da jin tausayin ɗan nata ta ce, "Allah sarki son, ai kana ma ƙoƙari da aikin nan. Allah Ubangiji dai ya ci gaba da rufa asiri." Cikin jin daɗi ya ce, "Amin momsi. Yawwa, daman zuwa na yi in yi maka albishir da cewa dadinka yana nan dawowa gobe." Cike da jin daɗi ya tashi zaune ya ce, "Momsi, da gaske gobe daɗi zai dawo?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh, haka ya ce min." Kai, alhamdulillahi, gaskiya na ji daɗi, bari in kira shi in tuna mishi da tsarabar da na ce siyo min. Momsi ta ce, "Ai ya ma faɗa min ya siyo maka, kai ma ka san ba zai iya mancewa da shalilan shi ba. Ni yanzu burina idan ya dawo a tsaye da maganar auren ku da Nasiba. Dan ni dai na ƙagara in ga bikin ku." Shafa kai yayi cike da jin kunya. Ganin haka yasa Momsi ta miƙe ta ce, "Bari in je in yi da aikin da nake. Daman zuwa ne in isar da saƙon da ya bani, ya ce in faɗa maka dan ya kira wayoyinka ɗazu bai samu ba." Murmushi yayi ya ce, "Allah sarki daɗi na, aiko na gode, bari ma yanzu zan kira shi a waya." Momsi ta ce, "Hakan dai ya kamata." Nan ta wuce ta fita. Barista Faruk wayar shi ya ɗauko cike da jin daɗi ya kira daɗin shi. Washe gari Barista Faruk bayan ya tashi cikin sauri ya fara shiri dan 11 flight ɗinsu daɗi zai sauka, gashi har 10 ta yi. Yana gama shirin ya fita ya samu Momsi ta taimaka ma 'yan aikin gidan an gyara ko ina sai ƙamshi yake. Ga kwalliya ta caɓa, kasancewar ita mace ce mai son gayu sosai. Cikin jin daɗi Faruk ya ƙarasa wajenta yana cewa, "Momsi, duk shirin tarbar dad ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Sosai ma, kusan wata ɗaya mai gida bai nan, ai dole shi ma dole kai ma ka san ai tarban shi." Shi ma murmushin yayi ya ce, "Haka ne Momsi." Nan ya gaishe ta ta amsa ta ce, "Mu je kai breakfast, gashi nan a dining." Kallon agogon da ke manne a tsintsiyar hannun shi yayi ya ce, "Momsi, zan je ɗauko dad fa." Ita ma juyawa ta yi ta kalli agogon da take manne a bangon ɗakin ta ce, "Ai da sauran lokaci, ka je dai ko yaya ne kaɗan kaɗan ci, dan na san da ya dawo ba za ka zauna wani breakfast ba." Faruk bai Musa ba ya wuce ya nufi dining area. Momsi ta bi shi ta haɗa mishi, nan ya zauna yana ci. Ya ɗan ci ba laifi ya miƙe nan ya ce ma Momsi zai tafi, dan a lokacin bai fi minti 10 jirgin su dad ya sauka ba. Ɗaya daga cikin makamakan motocin da suke harabar gidan ya shiga, sai da ya kama hanyar airport sannan ya kira a wajen aiki ya sanar da su ba zai samu damar shigowa ba yau. Yana isa daidai lokacin jirgin ya sauka, don haka ya fito ya tsaya yana jira a fara fitowa. Idanu ya zuba ma masu saukowa daga saman matattakalar har sai da kusan rabinsu suka sauka sannan ya hango dad ɗin shi. Cikin sauri ya wuce ya je ya tarbo shi cike da farin ciki. To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.